Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International da RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Tashin Afirka mu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Masana dokoki a Najeriya na daga ayar tambaya kan halascin baiwa ƙasar Amurka damar kai hare-hare a ƙasar ba tare da izinin majalisa ba. Jihar Tawa ta lashe takobi a gasar kokowar gargajiya karo na 46 da aka shirya a ƙasar Nijar. Shugaba Trump na Amurka ya ce ana daf da kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. To ga labaran yadda suke. To a yayin da wasu ke cikin fargaba dangane da yadda hare-haren jiragen marasa matuƙa ko kuma masu linzami a Amurka ke iya faɗawa kan waɗanda ba su san hawa balle sana sauka ba. Wani abu dangane da harin shine yadda aka ƙaddamar da shi ba tare da neman amincewar majalisun dokokin ƙasar ba. Kuma a cewar barista Modibo Bakari hakan ya kauce wa ka'ida ga kuma abin da ke cewa.
Ana kallo abun da aka yi majalisa ba a yi ba don duka mun yi bididdigi mu a ƙungiyarmu na lauyoyi, wasu daga cikinmu mun ɗauka ko an kai musu sun yadda suke yi da ciki su ƙaddamar da abubuwa kawai. Sai aka samu ba a ma kai ba, yanzu ne da wato pressure danni ya yi yawa, sai aka ce za a kai musu. To kaga in an kai musu ba approval ba ne, ratification ne. Akwai bambanci tsakanin approval da kuma su tabbatar da abun da an riga an yi. Irin waɗansu ƙasashe ko a Nigerian Constitution iri wannan ake kira impeachable acts, ya ma kai matsayin da za a iya tsigewa ai. Amma wannan in ya shafi sovereignty kuma ya shafi Armed Forces Act, doka wadda ke nuna yadda za a yi mu'amala da dokan sojoji. Kuma shugaban ƙasa abin da ya sa yake da laifi babba domin shi ne commander in chief of the armed forces. Karfin mulkin da aka bashi kayyadajje ne a kowane ɓangare. Shi yasa ai sojojinmu ba su je Niger ba in ka tuna watanni baya, domin majalisa ba ta yadda ba.
Barista Modibo Bakari kenan, masanin doka a Najeriya. To gwamnatin Najeriya ta tabbatar da kammala ba da horo ga jami'an kula da kare gandun daji sama da 7,000 waɗanda za ta tura jihohi bakwai na ƙasar domin yaƙi da 'yan bindiga masu satar mutane da 'yan ta'adda. Mashawarci na musamman ga ministan yaɗa labaran ƙasar Rabiu Ibrahim ya shaida hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Asabar da ta gabata. To a wani abu da ake ganin cewa baya rasa nasaba da harin da Amurka ta kai tarayyar Najeriya a nasu ɓangare, mahukunta a makwaciyar ƙasar wato jamhuriyar Nijar sun shelanta kafa dokar ta ɓaci da ke sanya illahirin al'ummar ƙasar da dukiyoyinsu a matsayin waɗanda gwamnatin za ta iya amfani da su don kare ƙasar daga duk wata barazana. Wannan dai yana ƙunshe a wata sanarwa da aka fitar bayan taron majalisar ministoci a ƙarshen makon jiya. To ko ne wannan dokar ke nufi? Tahiru Gimba tsohon jami'in tsaro ne kuma mashawarci, ga abin da ake cewa.
Yaƙi in ya fuskanto ƙasa ko ana cikin yaƙi ko ya fuskanto gadan-gadan, irin wannan matakai ne ake ɗauka aka cewa mobilization zai da kowa da kowa, ɗan ƙasa wanda aka ce maka ɗan ƙasa, ko mace ko namiji ko yaro ko babba. Duk abin da kai da kanka ɗan ƙasa da abin da ka mallaka duk ana ɗaukar shi a sa cikin nan yaƙi a ceci ƙasa. An kama yaƙi. To yanzu ku ka gani kadiba mun ga wasu makwabtanmu sun ba da izini ana ga musu lugudan wuta. Hausa ke cewa in ka ga gema makwabcinka ya kama da wuta ka sa naka ruwa. Shine wannan ko cikin ta ɓace tsari na tanadi an ka gyara shi. Wannan doka an ka mata gyara fuska an ka tace ta da kyau don ta amfani ƙasa ko cikin ta ɓaci.
Masanin tsaro kenan a jamhuriyar Nijar. To zakaran kokowar gargajiya wato na jamhuriyar ta Nijar ya yi nasarar Nura Hassan ya lashe takobi a gasar kokowar gargajiya karo na 46 da aka shirya a jihar Tatawa. Bayan ya ɗauki abokin karawarsa wanda suka fito daga jiha guda Zakiru Zakari a wasan ƙarshe da aka buga a jiya. Wasan wanda aka kawo ƙarshen shi a jiya a jihar Tatawa shine karo na 26 kuma ya samu ɗimbin mabiya da masu kallo miliyoyi daga sassa daban. Wannan ne karo na 11 da jihar Tawa ke lashe takobi. To an shiga kwana na uku da soma gangamin yaƙin neman zaɓe a jamhuriyar Benin. Ranar 11 ga watan Janairu sabuwar shekara masu kare kuri'a za su je rumfuna zaɓe domin zaɓen wakilansu a majalisar dokoki da kuma ƙananan hukumomi. Akalla jam'iyyun siyasa biyar ne ciki har da ta tsohon shugaban ƙasa Yayi Boni za su shiga a fafata da su a wannan zaɓe.